Insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Inda muka tsaya jiya ko za mu ɗora. Na'am. Ya fara.
استعملوا الخصومات فيما يدعون.
Ba'da al-basmala ko?
استعملوا الخصومات فيما يدعون، وقطعوا الشهادات عليها بالظنون، واحتجوا بالبهتان فيما ينتحلون، وقلدوا في دينهم الذين لا يعلمون فيما لا برهان لهم به في الكتاب.
Na'am, to, kar ku manta mai littafi yana gaya mana dalilan da ya sa yake so ya rubutu. Al'ummar zamaninsa sun rikice, abubuwa sun lalace, komai ya taɓarɓare. Shi ne yake faɗa mana wannan da ya gani, shi yasa yake so ya tashi ya rubutu don gyara. Shi ne ya ce wastama ko haka ne? Wasta'amalu al-khusumat fi ma yadda'un. Mutanen zamaninsa suka riƙa aiki da rigingimu cikin abin da suke da'awa. Kawai mutum sai ta da rigima saboda yana da'awa, ko? Haka kamar yau kenan. Sai ya ta rigima, ya ɗau lauya, a je a ta buga shari'a saboda ya san ga lauya ga ko? To ya ce mutane suna ta rigingimu kawai, duk abin da suke da'awa ya mutum ya ta da rikici. Sannan wa qada'u shahadati alaiha bizunun. Su sa shaidoji wanda shaida da za su yanke abin cewa ga yadda yake akan a yanda suke zato kawai shikenan. Ka ɗau shaida na ƙarya, lauyan ƙarya, fari a ce baƙi ne, tunda kana da kuɗi a ta shari'a. Har a ɗaga ta mamaye haƙƙin haya gajiya. Ko ba ka ake ba yanzu? To tun zamani ya ce aka fara nawa ta ju bil buhtani fi ma yantahilun, suka riƙa kafa hujja abin da suke faɗi na ƙarya fi ma yantahilun, cikin abin da suke da'awarsa. Wa ta ju bil buhtan, da kafa hujja da ƙarya, buhtan ba ya ce ƙarya ba, fi ma yantahilun, cikin abin da yadda'una kenan. Wa qalladu fi dinihim allazina la ya'lamun, su riƙa koyi a addinin su da wanda ba san komai ba, fi ma la burhana lahum bihi fi kitab, wanda ba su da hujja kan abin da suke ɗin nan a cikin Qur'ani. Ko ba haka yau ake fama ba? Daga mutane suna koyi da jahilai. Eh, in mai yin abin da yake din ka tambaye na hujja bai da ita. A'a, shi da ya ga ana yi kawai. Tunda ana yi shi kenan shi ma yana yi. Ba hujja cikin Qur'ani, amma kuma ana tabe shi ana koyi da shi. Yanzu duk ba haka ake ba? Ya ce wala ka karanta nan? Karanta.
عندهم فيه من الإجماع. ويم الله لكثير مما ألقت الشياطين على أفواه إخوانهم الملحدين من أقوال الضلال وزخرف المقال من محدثات البدع بالقول المخترع. بدع تشتبه
Alal uquli ba. To, yake cewa wala hujjata indahum fihi min al ijma, ba su da wata hujja akan abin da suke na ijma'i, a ce malamai sun haɗu sun ijma'i a abin babu, kawai su suke kayan su. Sai ya ce wai mullahi, na rantse da Allah, la kathirun mimma alqati shayatin ala afwahi ikhwanihim almulhidin. Duk abin da suke galibi, na rantse maku da Allah, abin da shaidanu ne suke jefawa a bakunan mulhidai, min aqawilil dalal, na maganganu na bata, wa zukhrufil maqali, da zantuka na wanda za su burge in an yi su, min muhdathatil bid'i, na fararrun bidiyoyi. Ko ba kwanan nan a garin nan ba aka sami wani riƙa maganganu wanda kai ka san shedan ne ke mai wahayin su. A yanzu wanda zai ce annabi ya yi fyaɗe, wa iyazu billahi, annabi yana kwarkwasa, wai yana kwarkwasa da mace. Kaga wannan magana in ba mulhidi ba zai faɗi wannan? Mulhidi mai addinin musulunci, musulmi ne zai faɗi wannan? Kaga shaidan ne ke mai wahayi, shi kuma yake faɗi, kuma ya fara sa magoya baya. Ko wanda inda shari'a musulunci ake tare da ya zama labari, bayan da za ya faɗi wannan magana ya sha. To duk irin waɗannan ka duba tun zamanin wannan ba Allah da yau sama da shekara 1000 yake wannan magana, tun sana al'umma ta lalace, an fara samun zindiƙai, an fara samun 'yan iska cikin kuma waje da sunan addini suke. To shine yake cewa irin waɗannan maganganu da duk suke na fararrun al'amura bil qaulil muhtari, Da zance wanda yake ƙirƙirarre, bid'un tashtabihu alal uquli, bid'o'in da suna ma rikita hankali, mai hankali ma zai rikici. Yanzu da fa zaka ji yara wai su ne suna yaban manzo, amma tare da waƙa da jita da fiyano. Bid'a kaga kwanan nan da aka yi lokacin maulidin nan, sai kaga an zo kamar bangwana an sa wani kyalle, duk mai ado shi kyallan, an sa fitilu, an yi wani mumbari, an sa fitilu suna haske rambatsau suwaye. To an sa abubuwa, yaro in ya zo dan Allah zai rudu ko ba zai rudu ba? Shi ba ruwan shi, gani zai wannan kai wannan abu da kyau yayi daidai ko? Saboda akwai bid'a ce wacce take tashtabihu bil uqul, tana rikita hankula, ba yara ba manyan ma aka kare da su. Wani na gani ya ce kai wannan daidai ne. To kaga yake faɗa mana wannan maganin, wannan babban malamin a wancan zamani, sai ya ce me?
وفتن تتلجلج في الصدور فلا يقوم لتعرضها بشر ولا يثبت لتجلجها قدم إلا من عصم الله بالعلم وأيده بالتثبت والحلم.
Na'am, to sai ya ce bid'o'i fitintinu ne ma kai ga sunan ta talajilaji fi suduri, wanda suke taraddudi cikin kiraza, cikin zuciya. Ta talajilaji ma'anarta ta taraddadi kenan. Ga sunan fitintinu ne, ga sunan iri-iri wanda suke wato ya ce fala ya ƙumu litaru da habashar, ba wani mutumi da zai iya tunkara ta mai maganin fitina. Yanzu ka ɗauki fitina ta kidnapping, fitina ta Boko Haram, fitina ta kashe-kashen nan da ake. Kai kana jin gwamnati za ta iya? Ina ta ga sojojin da za su cika jejin duk da ke garin nan, ƙasar nan tamu da birane, sojoji, 'yan sanda ina suke? Ko kowa zai zama soja, wannan fitinar ta fi ƙarfi, sai dai Allah ya mana maganin ta. Fitintunu ne wanda suke ba kafafun ɗan adam da za su iya tunkara su. Abin da yake faɗi kinan, la yasbutu litalajlujiha qadamun illa man asama Allahu bil ilmi. Ba wani da zai iya tabbata da kafafunsa ya tsaya wannan fitina in ta zo sai wanda Allah ya kare shi da ilimi kawai. Da ilimi shine zai gyara mutane, ka san addini, su ma wanda suke su sani, kowa ya zo ya bi Allah, to shine ya zauna lafiya. Sai ga Allah ya kame hannun mutane. Amma ana ta taɓargaza, ana barna. Yanzu unguwar nan kwanan nan transformer ake bi ana ta zuƙe manta, wajen transformer uku yanzu babu a nan unguwar yanzu. To wannan fa kuma wa ke yi? Fitintunu iri-iri ga suna haka. A tsara yaro da a tsara mutum da yan wayar shi, a nuna mai makami a ƙwace a cikin gari fa. To duk nan wurin 'yan sanda za a sa wa zai fitintunu ne. To tun zamanin malamin ne yake faɗin wannan, ya ce ba wanda zai iya kafafun su tsaya su iya tsaya su tabbata gaban wannan fitintunun sai wanda Allah ya tsare shi da ilimi, waye da hu bi tasabbuti wal hilmi, kuma ya karfafe shi da tabbata da haƙuri. To wannan ya gama faɗin abin da zai faɗa mana na lalacewa al'amura, wanda shi ne yasa yake so ya rubutu. To gashi nan sai mai ce.
جمعت في هذا الكتاب طرفا مما سمعناه وجملا مما نقلناه عن أئمة الدين وأعلام المسلمين مما نقلوه لنا عن رسول رب العالمين مما حث عليه من اتبعه من المؤمنين وما أمر به من التمسك بسنته وسلوك طريقته والاقتداء بهديه والاقتفاء لأثره. وقدمت ما بين يدي ذلك التحذير من الشذوذ وتخويف من الندوب وما أمر الله عز وجل به رسوله صلى الله عليه وسلم من لزوم الجماعة ومباينة أهل الزيغ والتفرق والشناعة وما يلزم أهل السنة من المجانبة وما يلزم أهل السنة من المجانبة والمباينة لمن خالف عقدهم ونكث عهدهم وقدح في دينهم وقصد لتفريق جماعتهم.
Ma yalzamu. To yanzu sai yake gaya mana tun da ya faro inni lamma ra'aitu ɗin nan ko, yayin da ni na ga maƙadi amman nasu, abin da ya game mutane na kaza na kaza na kaza irin abubuwa. To shine nan zai ba da amsa, ko ka ce khabarin labarin ko. Sai yake cewa mai jama'atu fi hadhal kitabi tarafan mimma sami'nahu, sai na tattara a cikin wannan littafi nawa da zan yi abin da muka ji shi. Ya ce wani yankin abin da muka ji shi Wa jumalan mimma naqalnahu, da wasu jumloli da mukan ciro su an a'immati dini wa alamin musulmi, daga shugabanni na addini da kuma wanda suke fitilu na wannan musulmi din. Kaga ashe malami so yake ga mana ba fa maganganun shi zai ka mana ba, a'a, shi ma yana da magabata, zai tattara a littafinsa abin da ya ciro da abin da ya ji daga wanda suke malamai na addini sanannu. Shi a musulunci muddin baka da magabaci shirme kake, ba za ka zo ka tara mutane kai ta gaya musu ra'ayinka da son zuciyarka ba. A shi ma abin da yake so ya gaya mana kenan, za tattaro a littafin nan abin da na ji shi wurin malamai magabata na ƙwarai kenan. Kuna ganewa da kyau? Eh, shine yake so ya faɗa mana a nan wurin. Sai yake ƙara nuna cewa mimma na qaluhu lana a rasul rabbil alamin, su ma abin da suka ciro mana daga manzon ubangijin halitta, mimma hadda alaihi man ittaba'ahu min almu'minin, na abin da aka kwadaitar da shi na shi ma wato man ittaba'ahu, wanda suka bi shi na mu'minai, hanyar da za a bi, to wannan ababan fa su zai ciro. Wa ma umira bihi min at-tamassuki bi sunnati, abin da aka umarci wato ainihin su muminai ɗin aka umarce su da shi min tamassuki bi sunnatihi, na su yi riko da sunnarsa, wa suluki dariqatihi, su bi hanyarsa, wal iktida'i bi hadihi, kuma su bi shiriyarsa, wal iktifa'u li atharihi, kuma su bi sawunsa, duk inda annabi ya taka su taka. To wannan na tattaro abin da duk zan samo daga wancan magabata. Wa qaddamtu baina yadayya zalika tahdhiru min ash-shuzuz, zan gabatar gaba gare ni wannan gargaɗi daga shizuzi. An san shizuzi? Shizuzi duk mun yi nan gaba ɗaya haka ya kamata, sai kai ka balle kai nan, to ka zama shazi kenan. Ko duk ga hanyar manzo, hanyar sahabbai, an tafi an kuma kai ka balle ka zama ɗan shi'a, kai ka zama ɗan ɗariƙa, kai ka zama can wani khawariji, kai ka zama ɗan tatsine. To abin da zan gabata a littafi na gargaɗi ne, tahazir, kuna ganewa da kyau, gargaɗi kenan mina shizuzi, wa takhwifi minan nuduri, da tsoratarwa daga abubuwa na aibi wanda suke raba mutum da hanyar sunna. Wa ma amara Allahu azza wa jalla bihi rasulahu min luzumil jama'a, da abin da Allah ya umarci manzonsa da shi na lizimtar jama'a, ka zama cikin jama'a, kuma bayanata ahli zaighi, da kuma nisantar ahli zaigi, wato ahalin karkata kenan, wa tafarruqi wa shana'a, ahalin da suke ɓallewa su rarrabu su je su bi abubuwa munana. Wa ma yalzamu ahli sunnati min al-mujanabati wal mubayanati liman khalafa aqdahum. Kuma zan yi bayani, zan gabata a cikin littafin na abin da yake lizimta ahli sunna na su nisanci har wa yau su nesa ga wanda duk ya saba ma ittifaƙin su, shine aqdahum. Kuna haɗe sai wani ya zo ya saba muku, to wannan wanda ya saba ku ku nisance shi. Zan bayani a ciki. Wa naksa, wato wa nakasa ahadahum, da wanda ya warware alƙawarin su, wa qadaha fi dinihim, da wanda yake sukan addinin su. Ko yanzu shi'a ba sukan addini suke ba? Wa kasa da wato litafriqi jama'atihim, da wanda ya nufi ya rarraba jama'ar su, ya raba ya bai da su daban-daban, kamar da annabi ya ce za a rarrabe, hanyar sa ɗaya ce amma za su rarraba daban-daban. To zan ja ku ne a littafin nan. Na'am, summa ko ka karanta nan?
ثم على أثر ذلك شرح السنة من إجماع الأئمة واتفاق الأمة وتطابق أهل الملة.
Na'am. To ya ce to sannan gashi wannan a bayan wancan duk bayani zan littafi in kira sharhu sunna, shine wannan littafin ko min ijma'il a'imma. Zan yi sharhi ne na sunna wanda hanyar da take nuna yadda a'imma suka haɗu, sannan wattifaqil umma, al'umma gaba ɗaya suka haɗu, wata dabuqi ahlil milla, da yadda ahali na masu bin addini daidai suke muɗabaka, ya zama duk abin su daidai. Inda duk ka tafi zaka ga ahli sunna na nan na Kano da na Kaduna da na Najeriya da na ina, inda ahli sunna abin su ɗaya ne. Eh, shine tadabuk kenan. Mu je.
وجمعت من ذلك ما لا يسع المسلمين جهله ولا يعذر الله تبارك اسمه من أضاعه ولا ينظر إلى من خالفه وطعن عليه ممن دخلت حجته لما استهزأ بالدين وزلت قدمه لما طلب أئمة المسلمين.
Mimman dahadar hujjatuhu, ka karanta daidai?
دحضت حجته.
لما استهزأ بالدين، وزلت قدمه لما ثلب أئمة المسلمين، وعمي عن رشده حين خالف سنة المصطفى والراشدين المهديين، صلى الله على نبيه وآله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه المنتخبين، وأزواجه أمهات المؤمنين، وعلى التابعين بإحسان وتابع التابعين من الأولين والآخرين إلى يوم الدين، وبالله نستعين.
Yawwa, to har yau ya ce sun ma'ala athari ay fa jama'atu ko min zalika, na tattara dai daga abubuwan da zan tattara a wannan littafi nawa, ma la yasawul muslimi jalu, abin da bai halatta, bai dace ga musulmi ya jahilce shi ba. Duk abin da zai kawo littafin nan, to ya kamata duk musulmi ya san shi. Wala ya azaru Allah tabaraka ismuhu min adaati man adaahu kai. Har wa yau kuma Allah ba zai ma bawa uzuri ba wanda ya tozartar da littafin nan da abin da ke cikin shi. Gobe kiyama bai da uzuri ya ce ai ni ban sani ba shi yasa ne kaza. Ai bai kamata ka faɗa ka ba. Wala yanzur ila man khalafahu, kuma Allah ba zai kalli wanda ya saba ma wannan littafi ba, ya biyo ta hanyar ta san daban, waɗana alaihi mimman da hujjatuhu bimastahza'a biddini. Haka nan ya soki waɗana alaihi, ya zama yana sukan abin da ke cikin littafin na wanda bai da wata hujja tabbatacciya saboda abin da yake na yi ma addini izgilanci. Kaga duk dan shi an ya zo ya sami littafin ahli suna yi sukan su yake ko? To wannan kaga babu ruwana da shi. Wa zalal qadamuhu lima saluba a'immatul muslimin, da wanda kafa shi ta zame ga barin abin da su mumine na musulmi suka tsaya a kan shi. Wa amiya an rushudihi hina khalafa sunnatul muslimi Mustafa kai, sannan ya makance game da shari'a yayin da ya saba ma sunnan manzo. Duk wanda ya saba ma sunnan manzo dole zai zama kamar makaho ne. Ba wata gaskiya da zai iya gani kuma tun daga gaskiya ya batta. Warrashidin almahdiyina, da kuma shiryayyu masu shiryawa diya ba hanyar su, to wannan zai makance makantar da tafi makantar makaho. Allah ya tsare mu. Sallallahu ala nabihi wa alihi tahirin tayyibin, tsira da aminci tabbata ga annabinsa da alayensa masu tsarki, wa ala ashabihi muntakhibin, da sahabbansa wanda suke. Kana bin littafin ko malam? Kana kallo ko anya? Da sahabbansa, to zan sa ka karanta man ji. Wa ala ashabil muntakhibin, da sahabbansa zababbu, wa azwajihi ummahatil mu'minin. Baka kallo ya zaka ka iya abin nan. Da matansa iyayen muminai wanda suke masu tsarki, wa ala tabi'ina bi ihsanin, da wanda suke da kuma har wa yau amince tabbata ga tabi'ai da suka bi da kyautata, wa tabi'i tabi'ina min al-awwalin wal akhirina ila yawmiddin. Har wa yau dai aminci ne tabbata ga mabiyan mabiya na farko da na ƙarshe har zuwa tashin kiyama. Mu ma mun shiga cikin wannan addu'ar. Wa billahi nasta'inu, Allah muke neman taimako. Na'am, summa.
ثم إني أثبت في كتابي هذا وفقك الله بقبوله والعمل به متونا تركت أسانيدها طلبا للاختصار وعدولا عن الإطالة والإكثار، ليسهل على من قرأه ولا يمل من استمع إليه ووعاه.
Bismillah.
والله ولي توفيقنا والآخذ بأيدينا وهو حسبنا ونعم الوكيل.
Yawwa, ya ce summa inni usbitu fi kitabi hadha, har wa yau dai ku sani ni zan tabbatar a cikin wannan littafi nawa, ya akhi, ya kai dan uwa, ka ji ka sani, wafaqaka Allah bi qabulihi wal amali bi, Allah ya datar da kai da karɓar wannan littafi da kuma aiki da shi. Mutunan ta wa taraktu asanidaha, a cikin shi zan tabbatar da matanoni wanda suke zan bar isnadin su, ɗalabar liliktisar, saboda neman takaitawa. Kuna baya can na gaya maku Ibnu Batta ya yi littafi sunan shi al-Ibana, Ibanatul Kubra, da isnadi. Duk hadisan da ka gani a nan to can da isnadin su, haddathana fulan, akhbarana fulan, qala fulan, har a jingina zuwa ga sahabi. To sai ce a nan yanzu dan tabbatar da matanin kawai zan cire asani din, na bar su, ba zan faɗi haddasana ba, saboda me? Ɗalaba liliktisar, saboda in takaita. Wa udulan anil idalati wal iksar, kuma dan kauce matsawaitawa da me da kuma yawaitawa. Yashula ala man qara'ahu, Domin littafi ya sauƙi ga wanda zai karanta shi, wala ya mallu, kada ya ƙosa, manistama ilaihi, wanda ke sauraron sa, wa ahu, da kiyaye shi. Yanzu littafi ne gashi mu an ce za mu yi zuwa shafi 22 ko hadisi 94 kenan, wanda nan gaba mun fara hadisai. Yanzu ba sa'a ba, ba mu da gaskiya ba, sai ka ga daular na ake so a karanta wannan littafin. Yanzu ne ma ke gagara. Kwana nawa? Kwana 5 ne daura ko kwana 6? To kwana 5 yanzu wannan littafin wanda gashi, amma ne ma ke gagare mu karantawa. To ina ga a ce ya kashi da isnadin sa, da sai an karanto haddasana fulan akhbarana itai, kaga ba inda za a je. To shine ya ce na bar shi ne domin gudun tsawaitawa, don ya sauƙi ga mai karantawa, kuma don kada mai saurari ya ƙosa wajen kiyaye shi. Wallahu waliyu tawfiqina, Allah shine majibincin datar da mu, wal akhiru bi aidina, shine mai riƙe hannunmu, wa huwa hasbuna, shine isasshen mu, wa ni'mal wakil, madalla da Allah ya zama shine wakilin mu. To mu je fa awwalu.
فأول ما نبدأ بذكره من ذلك ما أمر الله عز وجل به وذكره في كتابه من لزوم الجماعة والنهي عن الفرقة، فقال عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ثم تهدد بالوعيد من فارق جماعة المسلمين، فقال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Yawa, to ka gani sai ya ce fa awwalu ma nabda'u bi dhikrihi, ko farkon abin da zan fara da shi a wannan, duk ba can ya faɗo abubuwa da yawa ko? To sai ya ce farkon abin da zan fara da shi, shi yanzu abin da Allah ya fara da shi kuma ambace shi ko, shine mai luzumul jama'a, luzumul jama'ati, sannan wa nahyi an me? Anil furqa. Wannan abubuwa, wannan abu ɗaya shine zan fara da shi yanzu. Babban abu ne lizimtar jama'a. Yau duk abin da ke jan kake ga ana ta wannan haukar da fannan me wannan, an bar jama'ar musulmi. Da kowa yana kai ya tattare da jama'a yadda Allah ya ce a rayu da manzansa, babu furka daban-daban. To da ya zauna lafiya. Wancan ya balle yana taɓargazar shi, wancan ya balle, wancan ya tafi yana da bokan shi mai ba shi sa'a, wancan yana ɗan borinsa, wancan yana da ina. Amma dai da ana tare ƙarƙashin sunan manzo, me kuke tsammani? Shi ne ya ce awwalu ma nabda'u bihi min zalika, daga ababen da nake son faɗin can, farko abin da zan fara ambato shine ma amara Allahu azza wa jalla, abin da Allah mu bai ɗaukaka ya yi umarni da shi bihi wa zakarahu fi kitabi, kuma ya faɗi cikin littafin sa luzumil jama'a, na lizimtar jama'a, wa nahyi anil furqa, da hana rarrabuwa. Fa qala azza wa jalla, sai Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an. Wannan shine logon majalisin mu. Ku riko da igiya Allah gaba ɗayan ku. Ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ce musulunci, ita ce sunnan manzo, ita ce ku tsaya duk ku haɗa kan wannan, shikenan sai ga duk abin da ya kuke. Da musulmin Hotoro da na ina da nan Najeriya da na wace ƙasa, duk kowa ku zama bai ɗaya. Amma idan wancan ya ce, wancan ya ce, sai su zama daban-daban. Kaga Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'a, igiyar Allah ita ce la ilaha illallah, wala tafarraqu, wanda ku rarraba. Summa tahaddada, ka karanta nan? Summa tahaddada bil wa'idi, sannan Allah ya ja kunne ya gargaɗi ga da narko da zai man faraka jama'atul muslimin, ga wanda duk ya raba jama'ar musulmi, faraka ya balle ya ba su kenan. Faqala, sai ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada fa ku zama kamar waɗannan da suka rarraba, wa ikhtalafu, suka sassaɓa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujja ta riga ta zo musu bayyanannu. Wa ulaika lahum azabun azim, waɗannan suna da azaba mai girma. Wanda suka rarraba su ne Yahudu. Allah ya ba da labari, Yahudawa su ne suka baro wurarensu suka taho Madina suka zauna, suka zo Khaibar suka zauna, saboda sun karanta a littafi cewa inda Annabi zai zauna akwai dabinai wurin. Suka zo suka zauna dan in manzon zai bayyana ya bayyana cikinsu. Allah kuma yana ba da baiwar shi na inda ya so, ba kai inda kake so ba. Sai Allah ya ba annabi manzanci, su ba ba cikin su ba, aka ba cikin Larabawa. Shikenan sai suka ƙi imani da manzo. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, Bayan hujja tene ta zo masu, shine manzan kuma shine sai sani, amma suka ƙi, sai suka rarraba. Shine Allah ke gaya mana al'umma, wala takunu kallazina tafarraqu, ku kar ku zama kamar da suka rarraba, ka zama abu guda. Wannan da suka bai rarraba bayan gaskiya ta zo masu, to kuma yau kada bayan gaskiya ta zo muku ku bi hanyar Allah, ita ce kada hanyar tsira, ku ba ta wancan ya can, wancan ya can, kar ku rarraba irin yadda su suka rarraba. Za su annabi ya ba mu labarin za su rabu kashi 71, Kiristoci 72, al'umma su kuma 73. Dukkan 72 suna kan bata, sai ɗaya ya ce sunan da suke akan abin da nake wuri ni da sahabbai na. To ka koma ka ga me annabi yake da kai akan sahabbansa, me yake abubuwan da ake da sunan musulunci ana yin zamanin manzo ya ma san su. Wannan shine. To shine ana ake gaya shi mai littafi zai hana musulunci jama'a kuma nisanci furka. Furka ita ce cin irin teku da irin wacce ake ga aya nan. Duk masu irin wannan sai Allah ya ce ulaika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Da Allah ya ce mai littafi mai ce amara Allahu
فأمر الله تبارك وتعالى بالاجتماع على دينه وطاعته، وقال عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا بنيان مرصوص.
Na'am, mu je.
وما أمر به المؤمنين من مباينة من خالف عقدهم ونكث عهدهم وطعن في دينهم من مجانبتهم وترك مجالستهم والاستماع
والاستماع.
والاستماع لخطأهم وخطهم. فقال تبارك وتعالى: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Na'am. To ya ci gaba dai da gaya mana ababen da dama ya ce zai fara da su ko? Sai yake cewa amara Allahu tabaraka wa ta'ala bil ijtima. Allah ya umarni maɗaukaki da a haɗu a zama abu guda ala dinihi, akan addininsa, wa da'atihi, da ya masa da'a. Wa qala azza wa jalla, Allah mu bai da ɗaukaka ya ce wa ma umiru, su mutane ba umarce su ba illa liya'budullaha, sai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini gare shi, hunafa, suna masu fanɗare ma duk wata hanya wacce ba ta addini ba, ita ce hunafa. Yasa aka kira Nabi Ibrahim hanifan musliman ko kuma kana min mushrikin. Wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai kakke tsayayye tatacce. Wa qala ta'ala, Allah mu da kuke ce inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Lalle Allah yana son waɗannan da suke yaƙi a hanyarsa, a tafarkinsa, saffan, sahu guda, a haɗe kenan ba a rarrabe ba, ka'annahum bunyanun marsus, kamar wani gini haɗaɗɗe. Haka sahabbai suke, shi yasa suka ci nasara. Wa ma amara bihi almu'minin min mubayanati man khalafa aqdahum, huwa ma umira bihi almu'minina min mubayanati man khalafa aqdahum. Haka nan da abin da Allah ya umarci mu'minai da shi na su wato nesa da wanda suka saba ma haɗuwarsu, suna haɗe a tattare, to duk wanda ya saba musu to Allah ya umarci mu'minai su ma su nesa da su. Wa nakasa ahadahum, da wannan da suka warware alƙawarin su, wa dana fi dinihim, suke sukan addinin su, min mujanabatihim, na wato kusanta su, an ce su nesa da su, wa tarki mujalisatihim, kuma su bar zama da su. Wal istima'i li khudahum, haka nan sauraron tsare-tsarensu da komai duk su bashi, wa khaddahum, da khaddinsu, hanyar da suka bi kasu bi ta kenan. Wa qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Hakika Allah ya saukar maku cikin littafi Qur'ani kenan cewa ai da munafukai suke, an idza sami'tum ayati llah, yanzu kuka ji ayoyin Allah an saukar da su, yukfaru biha, sai su kafirce masu, munafukai kenan, wa yustahza'u biha, su riƙa masu izgilanci, fala taqawdu ma'ahum. To in kun ga haka ku kar ku zauna tare da irin waɗannan duk masu madini izgilanci da zagin shi, to ku zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai sun koma suna wani zancen na daban ba wannan ba. Innakum idhan mithluhum, in ko kuka zauna kuka ci gaba zama tare da su, to.
To kuma kun zama kwatankwacin su kenan. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lalle Allah mai tattara munafukai da kafirai ne a wutar jahannama gaba ɗaya gobe kiyama. Wa kaga aya na abin da take so ta nuna mana shine kullum mai laifi nesa kake da shi. Wanda ya bar hanya ta gari kai nesa da shi, in ka zauna to kai ma za ka zama irinsa. Innakum idhan mislahum, sai ku zama irin su, kuma kun zama. Yau abin da ke faruwa kenan. Kana da dan uwa yana ta tabargaza, yana fasikanci, ba ruwanka. Ku ci ku sha tare, ku me ba komai, yana barna, yana awwa na bida iri iri, kai ba ruwanka. To su sahabbai ba haka suke ba. Ka duba sahabi, annabi ya hana irin harbi ɗin nan, ka sa tsakuwa nan ka halbara. Ya ce ba ta kashe abin farauta, ba za ta iya harba tsuntsu ba, amma tana iya kashe ido. Ka halbara da tsautsayi ta bugi idan ɗan uwanka sai idan ya fashe. Sai annabi ya hana. Sai wani sahabi yake gaya ma ɗan uwansa, sai ya sake ganin shi na ya daga ne ce ban ƙara maka magana. To ga hadisi na gaba, yanzu mun gama ayo za mu shiga hadisai, wanda wannan hadisan ne aka ba mu zuwa hadisi na 94. Yau mun yi kwana nawa? Saura kwanan mu nawa dauran? To kaga mun yi da gaske, hadisan ne za mu yi ɗaya, sauran hemu ba su 93 kenan, hemu raba su nawa nawa kenan? Muka raba su uku. 30 30 da ƙwaya nawa? 31. To kullum hadisi 31 za mu in muka zo, in muna so mu kai inda aka ba mu. In ba haka ba ba zai gamu ba. Sai ku je ku muraja yanzu a samun hadisi 31, za ku je ku karanta shi, ku fahimce shi komai dan inda ya ko ba ku gane ba, in muka zo shi za mu bibiya. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisi na ɗaya shine, karanta mana shi.
وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الثلاثة الذين تخلفوا عنه بهجرانهم ومباينتهم، وأمرهم أن يعتزلوا نساءهم حتى أنزل الله توبتهم.
Yawwa, ya ce haka nan Allah manzo, wato ainihin manzo sallam, wa amara Rasulallahi a thalathata allazina takhallafu anhu bi hijranihim. Manzo sallam ya umarci guda uku nan da suka yi takhallufi ba su je yaƙin Tabuka ba tare da manzo. Manzo ya umarni cewa a ƙaurace masu, ai nesa da su. Ya umarci ma matansu, wato an ya ta nisa'ahum, su nesa da matansu, hatta anzalallahu tawbatahum, har sai da Allah ya karɓi tubansu. Shine hadisin Bukhari ne, hadisin Muslim, hadisin wato dogon hadisin nan na tuban Ka'ab ibn Maliki al-mashhur ko? Ka'ab ibn Malik. Kun san ai kissa, ai an santa ko? Ba ba san ta ba, wanda lokacin da aka tafi wato ainihin yaƙin Tabuka, annabi shelanta aka tafi gaba ɗaya. Ba wanda bai je sai munafiki, sai marasa lafiya. Sai aka samu mutum uku cikin sahabbai, su kuma shaidan dai yau da su ba su je ba. A daga ciki akwai Ka'ab bin Malik, inda da aka tafi aka dawo, annabi dama Allah ya bashi labari munafukai za su zo su ta ba da uzurin ƙarya. Kenan suka yi ta zuwa suna ta ƙarya ƙaryen su, annabi na cewa ku je. Sai kawai tuna kai shi ba wata ƙarya da zai iya manzo. Duk abin da ya san kuma Allah ma zai iya gaya mai ai gaskiya abin. Shi lafiya shalau shi ne zo ya gaya manzo gashi gashi, sai ya ce to tashi ka tafi har sai abin da Allah ya yi. Annabi ya ce a daina mashi magana. In ya sallama ansa shi kenan, assalamu alaikum warahmatullahi, wa alaikum assalam, shi kenan. Ba magana. Dan uwan shi ya je gonar shi ya mai magana, ya sallama shi kenan, bai ƙara mashi ba. Ya ce ka dai sani ni ba abin nan ko ni ba dai, ya ce ina ba dai inda ya ba magana. Madina ta mai kunci, ta masu suka rasa inda za su kai kansu. Ana nan kuma sai ma aka yi, annabi ya ce masu rabu da matansu, matansu kowace ta koma gida, sai ka ƙara shiga cikin damuwa. Ana nan sai wani irin yan fataucin na ya zo Madina daga Sham. Sham kun san akwai kiristoci. Sai suka ji labari ga abin da aka yi mai, suka ce zo ce to kai ya wannan sahibin naku ya wulaƙanta ka. Sai ya zo mai da takarda daga shugabansu can, ya je can za a karɓai hannu biyu a girmama shi a memi. Dai ya karanta takarda yana gani, ya ce sai na ji baƙin cikin da ya fi na da, wani bala'i kan bala'i. Na tinkari nan wurin kaskon tuya, na je na ƙona takardar dan kada ma shi ɗan ya sa in sake karanta ta wani tunani. Ko kamar na lokacin da aka fara shari'a Zamfara, aka yanke wani hannu, wata mata ita kuma aka yi mata hukuncin zina, za a yi mata haddi.
Dan nan sai ta gudu, sai Kiristoci suka ɗauke ta hega ta Italy, Rome, wurin Papa Roma. Ko ba haka aka yi ba? To shi ma haka aka so a yi mai. Ka'ab ya ce ina, ibtila'i ne wannan, jarabawa ce. Allah ya taimakai har sai da aka saukar da ayoyi na karɓar tubarsu, Allah ya gafarta musu, shi kenan. To wannan shine ake so a kafa mana hujja, idan abin da Ka'ab ya an ce a ƙaurace mai kawai. To mu fa yanzu wai ta kai Kirista, lokacin Kirsimeti nan wai musulmi zai bugo maka, a karama kalla, wallahi aboki gare ni, wai ya yi abinci ne na Kirsimeti ya kama na ci. Wallahi aboki garen ya gayyace ni ɗaurin aure a cocin su za a ɗaura, ya na je? Yanzu musulmin arziki zai ma nan tambaya. Kaga akwai soyayya ta fara zuwa tsakanin shi da shi, kuma yana nufin ya kiristanci shi kuma ya addini shi. Bai kira shi zuwa musulunci ba, amma shi zai kira shi zuwa coci je ɗaurin aure, zai ba shi abinci na kiristanci ya ci. To duk abin da ake dole ne mu kula da wannan. Allah ya taimaka. Na ganin za mu tsaya sai darasi mu na gaba insha Allah. Akwai tambaya ɗaya ko biyu? In babu shi ke ya ci gaba da nazari karanta hadisi 31. Assalamu alaikum.